Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar a kan halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau dai ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar masu daɗi da marasa daɗi dangane da mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka mutane da yawa suke ta bayyana ra'ayinsu a kan mulkin nasa. Haka zalika kuma mutane da yawa suke ta bayyana cewa mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani mulki ne wanda ya kamata a ce 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar su gode wa Allah, ganin yadda yake kawo ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma a yanzu haka, mai sauraro, mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da ƙungiyar AES, wadda a yanzu haka ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suke ciki a wannan ƙungiya, sakamakon yadda suke haɗe kansu guri ɗaya domin kawo wa ƙasashen nasu ci gaba. A yanzu haka, mai sauraro, mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suna so a fara amfani da sabon kuɗin da za a fara aiki da shi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ɗin, sakamakon yadda suka ƙagu a fara aiki da shi. A yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara domin za ka ji abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Amma kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Idan kuna tune, a taron majalisar ministocin da ya gabata ne shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya yi kira na musamman ga 'yan kasuwan Nijar da su sassauta farashin kayayyakin masarufi domin ba da dama ga al'ummar Nijar su samu su yi azumin watan Ramadana cikin sauƙi. To wannan kira na shugaban ƙasa ya samu karɓuwa sosai, inda a ranar yau ɗin nan Talata, 4 ga watan Ramadana, Alhaji Ila Ramadana, Alhaji Ila Hatimi da aka fi sani da suna Ila Mai Aya, a matsayinsa na shugaban zauren 'yan kasuwa reshen babban birnin Yamai, bugu da ƙari shugaban ita wannan tawaga da aka girka domin gudanar da wayar da kan 'yan kasuwa albarkacin wannan wata na Ramadana, ya samu ya zagaya da wannan muhimmiyar tawaga a cikin kasuwanni daban-daban na nan babban birnin Yamai da ma manyan shaguna da masana'antu, domin ganin irin yadda 'yan kasuwa suka karɓi wannan kira na shugaban ƙasa da kuma gwamnatin ceton ƙasa domin sassabta ma talakawa farashin kayayyakin masarufi a albarkacin wannan wata na azumi. Tawagar ta soma zagayawar ne da kasuwar Dole kafin ta isa kasuwar Katako, inda ta samu cikakkun bayanai akan farashin cimaka da kuma irin rangwamen da su 'yan kasuwar suka samu suka yi a albarkacin wannan wata. Ga dai bayanin da Manomi Turmi, mataimaki na farko na shugaban 'yan kasuwa masu sayar da cimaka, Ya yi akan haka.
To lalle saye da sayar da sai mu ce alhamdulillahi, bisa wadda kun dai gani cikin kaso ne, alhamdulillahi abinci farashin shi ya sauka. Ya sauka ƙwarai tunda ba mu taba mun daɗe ba mu ga wannan lokaci irin na bana ba, da ko ina abinci yanzu duk abin da aka so kira aka ko ina ma aka abincin ma abincin sebon cikin kaso ne, wallahi ko ina alhamdulillahi. Dama buhun hatsi yau wanda muka saida shi bana jika 28 da rabi zuwa da tara. Buhun masara kuma muna saida shi jika 26. Na dawa shi ma jika 26. Kenan kun gani farashi bisa bara ya sabka ƙwarai bisa wadda shi, sai mu ce alhamdulillah. To kiran da gare mu da kiran da sauran 'yan kasuwa kamar wadda shugaban kasa da kirari da hodi a sassauta ma abinci bisa wanga da nace muna son nan da kwana sati guda a ce abincin nan ya ƙara sabka kuma da talaka zai samu shi azumin shi lamu lahiya, babu wata matsala ta fannin abinci. Haka muka so wallahi.
Bayan waɗannan kasuwanni, tawagar ta samu zagayawa a manya-manyan shaguna da kuma masana'antu daban-daban da ke nan babban birnin Yamai, domin ganin irin yadda 'yan kasuwa suka sassauta waɗannan farashi na kayayyakin masarufi da ake amfani da su a wannan wata na azumi. Alhaji Ila Hatimi, cewa da Ila Mai Aya, shugaban 'yan kasuwa reshen babban birnin Yamai, bugu da ƙari shugaban ita wannan tawagar, ya yi farin ciki matuƙa da kuma jin daɗin irin yadda 'yan kasuwa suka ba da haɗin kai da kuma goyon bayansu ga wannan kira.
Alhamdulillah, duk inda mun ka zo farashi ya sabka sosai da sosai ma. In kun ka ɗauka yau gashi nan muna cikin etablissement Udu Yunusa, inda yake duka abubuwa da aka gwada muna farashin su ya sabka. Kaso ne daban-daban waɗanda mun kai ziyara, abin da ya shahi kayan ɗanyu, abin da ya shahi tumatir, abin da ya shahi kihi da 'yan kaji da duka abubuwa waɗanda muka yi ziyara har nama duka firi gaskiya hisbillahi firikin nan ya sabka sosai da sosai saboda wannan wata mai alfarma. Kuma mun yi ziyara wasu supermarché da dama waɗanda suke nan ma mun ga firikin da suka sai da kayayyaki, alhamdulillah. Kenan a taƙaice dukkan ziyarar da muka kai ko ina don mu gane ma idan mu abin da ke faruwa, abin da za mu cewa sai mu ce mun gamsu sosai da sosai bisa ga wannan ziyara da muka kai, kuma firi ya sauka ƙasa. Kuma mun yi kira da babban murya ga 'yan kasuwa da sunan minister kin commerce da sunan president kin chambre de commerce su ga yadda za su yi su riƙe wannan firi ko kuma su rage shi saboda wannan wata mai alfarma. Da cewa shugaban ƙasa mai girma mai daraja Abdulrahman Tchiani abin da a ƙoƙari ne kullun shiga yadda za a yi farashi bai tsawala ba bisa ga talaka. Kuma alhamdulillah in kun diba a halin yanzu shinkafa ma ana samun ta a jika 12.5. Kenan abubuwa duka waɗanda 'yan kasuwa suka ɗauki engagement sun tabbatar mana da cewa in Allah ya yarda waɗannan farashi wanda suka bamu za su riƙe shi kuma har ƙarshen wannan wata mai alfarma, kuma har odela da wannan wata mai alfarma. Kenan a taƙaice wannan ziyara wadda muka yi sai mu ce muna yin amfani da wannan dama mu yi ma 'yan kasuwa godiya ƙwarai da gaske bisa ga wannan ƙoƙari wanda sun ka kawo kuma wanda za su ci gaba da kawo har kullun saboda wannan wata mai alfarma, kuma saboda talaka shi ci mai kyau kuma shi kwanta da kyawu kuma shi sai abin da duk zai sayi ba tare da farashi mai tsada ba.
Shi dai watan azumi wata ne mai ɗimbin lada, wata ne na ayyukan alkhairi. Rangwanta mu mai azumi na daga cikin karantarwar annabin rahama. Kenan yau 'yan kasuwan Nijar waɗanda suka karɓi wannan kira na shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, sun dace da ladaddaki har kashi biyu. Kashi na farko ita ce ladar biyayya ga shugaba, sannan kashi na biyu ita ce lada ta ɗa'a ga manzon Allah. Da fata Allah maɗaukin sarki ya karɓi ayyukanmu na alkhairi da muka yi a cikin wannan wata mai albarka, sannan kuma ya yafe muna kusakuran da muka yi a ciki. Muna fatan 'yan kasuwar Nijar gabaki ɗayansu za su ci gaba da yin wannan rangwame na farashin kayayyakin masarufi har ma a bayan watan Ramadana a cikin sauran watanni da suka rage na shekara, saboda sauƙaƙa ma al'ummar Nijar baki ɗayanta halin rayuwa.
Sai mu a jihar Dosso, inda gwamnan jihar Dosso, Colonel Major Bana Alhassan, Ya gana da 'yan kasuwa na birnin Dosso domin tattauna da su akan yadda za a yi a ga sun rage kuɗin kayayyakin masarufi, musamman ma a wannan watan na azumi. Omar Bube, RTN Doso, ya aiko mana da wannan rahoton.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara akan al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka yaba wa shugaban ƙasa, shugaban ɗan ƙasa, Brigadier General Abdurrahman Tchiani, bisa yadda yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar ci gaba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da ka saurara? Haka zalika mai sauraro, wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ɗan ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani, a kan wannan mulkin da yake gudanarwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar? Domin a yanzu haka mutane da yawa suna sukan mulkin da yake gudanarwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wasu kuma da yawa a halin yanzu suna yaba mai bisa namijin ƙoƙarin da yake yi, babu safe babu dare babu rana, a kodayaushe fatansa shi ne ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta samu ci gaba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.